Bismillahir Rahmanir Rahim.
Danin kashi na 52. Fita ya taho da Abdul, Abdul inda yake jin sa cikin wani irin farin ciki da ya daɗe bai tsinci kansa a ciki ba. Wato duk wani abu da ya shafi abokin nasa yana matuƙar ɗaukarsa da muhimmanci. Tun da ta ji sallamar shi sai ta kasa daga idanuwanta, don tun magana da ta rige mata ya sa ta daina sakewa da Abdul ɗin. Uwa uba kuma duk lokacin da za ta gan shi sai ta tuna ‘yar uwarta. Sun daɗe sosai a cikin gida, sai bayan magariba sannan suka fara shirye-shiryen tafiya. Har ga Allah baya tunanin zai iya tafiya ba tare da ya ido biyu da matarsa ba. Don haka ya faki idanuwan mutanen ɗakin ya ce wa Amima ƙasa-ƙasa, "Tana ɗaki har yanzu?" Fahimtar da take nufi ne ya sanya ta jinjina kai. "Ita ɗaya ce?" Ya sake tambayar ta. "Eh," ta faɗa tana riƙe dariyarta. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya jinjina kai. Yanzu ma fakar idanuwansa ya kai tsaye ya faɗa ɗakin. Bai yi tsammanin zai ganta tana bacci ba, don ya ji tun ɗazu an ce idan ta biyu. Da haka ya ƙarasa a natse har lokacin idanuwansa na kan fuskarta. Sosai ta wani irin fayau kamar wadda ta daɗe tana rashin lafiya. Tausayinta ya kama shi, ya limshe idanuwansa, kana ya buɗe lokaci guda yana kai hannunsa ya kamo nata tattausan hannun ya riƙe gam. Sumbatar hannun ya shiga yi da wata irin ƙauna da alamar ta ji daɗin baccin, ba kuma zai so ya zama sanadiyar katse mata shi ba. Da haka kawai ya ɗan rankwafa ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta, sannan ya ce a hankali, "Allah ya miki albarka." Tun daga wannan rana ta ci gaba da zama a gidan Inna ƙarƙashin kulawar Inna da Amima, har ma da Amir da yake taya su raino, musamman da ya kasance yarinya akwai rigima musamman na dare. Sosai take samun kulawa ta kowane ɓangare daga wajen mijinta, mahaifiyarta da kuma 'yan uwan mijinta. Kamar lokacin har hawaye take yi idan ta ga yadda rayuwarsu ta koma. Wani lokacin kuma sai dai kawai ta ƙura wa yarinya idanu, ganin abin take kama a mafarki, wai diyar ta ce wannan ita ce ta haife ta da kanta. Ranar suna ta zagayo, yarinya ta ci sunan Inna Wuro Fatima. Inna Wuro har kuka sai da ta yi idan bata taɓa kawowa a ranta ita za a yi wata kwara ba. Kowane ɓangare yarinyar da uwarta suka ringa samun kyaututtuka. Abi ya gwangwace su da manya-manyan kaya masu mugun tsada da kyau. Haka Abba ma ba a bar shi a baya ba, shi ma ya yi tasa bajintar. Mama kan ba a magana ita ma, je ka ta farko za ta ga gata aina. Ita kanta Hidaya ba a barta a baya ba, balantana kuma a ƙarasa wajen Dadaji. Ita dai da sakin baki kawai take tana kallon ikon Allah. Dan Allah da nan kar ki bani kunya, ki riƙe mutanen nan cikin mutunci. Wallahi suna ƙaunarki, suna kuma ƙaunar abin da kika haifa. Haka zalika sun san mutuncin mutane, sun kuma nuna irin muhimmancin da kike da shi a wajensu. Ina ta faɗa tana kallon Danin. A jiya zuciya kawai ta sauke, kana ta jinjina kai don ta gaza furta komai. Abubuwan sun shallake tunaninta har sun yi yawan da ya sa ta gaza cewa komai. Mahir bai samu damar zuwa ba saboda baya gari. Sai washe garin suna sannan suka zo shi da Tarik. Cike ka da zumuɗin ganin 'yan rabin jikinsa. Amima ce ta kawo musu ruwa da lemon karas ɗin da yanzu nan ta gama haɗa shi. Cikin girmamawa ta ce, "Barkanku da wannan lokaci." "Barka dai," suka faɗa kusan a tare daidai lokacin da Inna ta fito daga cikin ɗaki. Hannunta ɗauke da Zara da ke ta bacci cikin tattausan tawul ɗinta, ta ƙarasa ta nemi waje ta zauna tana faɗin, "Sannun ku da zuwa." "Yawwa, Inna, barka da wannan lokaci," in ji Tarik. "Barka dai Tarik, kun zo lafiya?" Ta ƙare magana tana kallon Mahir da ke gaishe ta, wanda kamanninsa da Tarik yake ci gaba da haɗe mata. Ba da ban Tarik ne ya fara magana ba, da ba za ta fahimci shi ne ba. Amsa ta da murmushi a ɗauke akan fuskarta tana miƙa wa Aminu beban ta kai wa Tarik. "Ba asalin mahaifinta ya ɗauke ta," ya faɗa yana kallon Mahir, fuskarsa ɗauke da murmushi. Su ma duka murmushi suka yi sannan ta ƙarasa ta miƙa masa ita. Ya karɓa cike da zumuɗin son ganin kyakkyawar fuskar yarinyar da ta kasance ɗiya ga rabin jikinsa Tarik. Kallonta kawai yake cike da wata matsananciyar ƙauna, irin ƙaunar nan ta ɗa da ubanta. Sai yake ji kamar tasa ce, ah to ko da yake ai bai kuskure ba, diyar Tarik ai tasa ce. Bacci ta samu ta yi ne bayan takwarar ta gama rigima. Kallon bebin da ke hannun Mahir yayi kana ya ce, "Har yanzu tana rigima ko inna?" "Wa wannan yarinyar? Ai sai dai addu'a kawai, amma alhamdulillah." Lumshe idanuwan sai yana hango yadda Danin ɗin ta rikice farko da ta yarinyar tana kuka. Bai ci a taso ta ba dan ya san tana buƙatar hutu har zuwa lokacin da Inna ta fice daga ɗakin, Aminu ma ta bi bayanta. "Wace ce waccan?" Mahir ya maganar yana ɗan shafa ƙeyarsa cikin basarwa. Bin inda ya kalla da kallo kafin ya dawo da dubansa kansa ya ce, "Wa fa?" Sai da ɗan ciji gefen leɓensa kafin ya ce, "Wanda kai gani mana." Ya ƙare maganar cikin ƙosawa. "Amima?" Ya faɗa ba tare da yana tabbacin hakan ba. Sai ya shiga jinjina kai kana ya ce, "Ƙwarai kuwa ita." Kalansa kawai ta rige ke cike da mamaki. Dan shi dai tun da yake da Mahir bai taɓa jin yayi maganar mace ba. Kenan me yake nufi? Wannan kalan tuhumar fa malam? Kar ka min da gwiwa mana. Ya faɗa yanzu ma cikin basarwa. Numfashi ta rige sauƙi kana ya ce, "Abu ne ya bani mamaki. Kai ɗin ne kuwa? Me ke faruwa? Sanar da ni." Ya maganar a lokaci guda. Fara bani amsar tambaya ta tukuna. Shi ma ya faɗa kai tsaye yana kallon Tarik ɗin.
'Yar uwar Danin ce, ya ce ga mijin Inna Wuro na yanzu. Kaga kenan 'yar uwar Danin zan kira ta. Alhaji Abubakar? Mahir ya faɗa dan yana so ya gane wanda yake nufi. Jinjina kai Tarik ya kana ya amsa da, "Eh shi." Jinjina kai Mahir ya shiga yi a natse yana nazari. Tun kafin Tarik ya sake masa wata magana ya ce, "Dan uwa, wallahi ina santa." Lumshe idanuwansa Tarik dan dama ya san hakan ce za ta faru. Dan yana fahimta irin kallon da Mahir ɗin ya riƙa binta da shi. Sai da ya masa ayar tambaya. Ya kuma san Mahir ɗin ba ruwansa da mata. Hakan na nufin dole akwai wani abu. Sai kuwa gashi ya gani. Kana tunanin akwai mahaifin da zai bani auren ɗiyarsa? Ya magana cike da rauni. A jiya zuciya ta rage sauƙi kafin ya dafa kafaɗar ɗan uwan nasa. Allah mai yafiya ne, insha Allah tun da dai har ka tuba, tuba irin wanda ake so, ba za ka kunyata ba. Kai dai ka ci gaba da addu'a, idan har Amina matarka ce to babu shakka za ka aure ta. Zan sanarwa da Abi maganar, Allah ya tabbatar da alkhairi. Bai iya amsawa ba sai rintsa idanuwansa da ya kawai dan abin da yake yawan zame masa cikas kenan. Ko ya yi tunanin yin wani abu sai ya tuna halayensa na baya. Astaghfirullah. Ya sake maimaitawa akan labbansa, numfashi kawai ta rage sauƙi cike da tausayin dan uwan nasa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a wajen ma'auratan cikin farin ciki da ƙaunar juna. Hidaya ta amince da burin ‘yar uwarta na auren Abdul. Ta ɓangaren Dada, kullum lamarin ta sake taɓarɓarewa yake. Ita ba ta so ce ta lalace, amma duk da haka ba bai sake ta ba. Ya ci gaba da zama da ita don ya san ko da ya kaɗa ta ba, ba ta da inda za ta je. Ita kuwa yadda alamu ke nuna kanta ya juye kaɗai ya ishe ta ishara. Ta ɓangaren Mami yanzu haka tana zaune ne a wani gida ita ɗaya saboda tafiyar da ta kama yayarta da mijinta. Sai daga baya mijin da kansa yake sanar da ita sun koma can ɗin da zama, ta yi haƙuri ta tashi daga gida. Haka tana ji tana gani ta bar gida ta samu ta koma wanda take ciki yanzu. Sai dai duk kuɗin da suka rage mata sun riga sun ƙare wajen buƙatun yau da gobe. Sai wajen ƴan uwa take zuwa ta roƙi alfarma a wurin su a bata. Idan sun taimaka mata sai ta zo ta ci. Wasu lokutan kuma yayarta ta ce ke mata aike sai ta yi amfani da su. Rayuwa dai ta juya Mami baya, idan ka ganta ba za ka taɓa yarda ita ba ce, saboda ta bi ta lalace ta zama wata iri. Abba da Abi cikin ikon Allah sun ɗauki abin da ya faru a matsayin ƙaddara. Saboda haka sun koma yadda suke kamar baya. Wannan dalilin ne ya sanya Abdul ma ya samu sukuni. Dama kuma tuntuni sun koma ainihin amintarsu da Tarik. Kamar da Tarik ya faɗa kuma da kansa ya sanarwa da Abi maganar Mahir. Ya ji daɗi ainin, sai dai kuma shi ma dalilin da ya sa cikinsa ya sanyi bai san abin da zai biyo baya ba idan har mahaifin Amima ya ji wane ne shi a baya. To amma kuma idan ya tuna ya shiryu, abin da yake ƙara bashi ƙwarin gwiwa kenan. Da kansa ba saƙo ba ya je har gidan Alhaji Abubakar ɗin. Ya matuƙar mamaki zuwa mai gidan nasa. Ba ɓata lokaci ya sanar da shi abin da ya kashi. Yallaɓai, yanzu wannan magana ce ta sa ka taso da kanka ka zo? Ai wallahi ko saƙo ka aiko ka fi ƙarfin na ce ba zan amince ba. Baranta na kai ɗin ka zo da kanka. Murmushi Abi ya kana ya ce, "Na gode da wannan karamci matuƙa. To amma ba wani hanzari ba gudu ba." Jin abin da ya faɗa ne ya sanya baba kallon Abi ɗin. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanar da shi wane ne Mahir a baya da kuma yanzu. Shiru babai yana sake jinjina maganganun Abi ɗin. Ya san da wani mahaifin ne ba zai taɓa kushe ɗansa ta hanyar faɗin laifinsa ba. Abin da ya kuma bashi mamaki maganar da Abi ɗin ya ƙare da ita. Kar ka ji kunyata don Allah, idan har baka amince baka sanar da ni. Wallahi ba zan ci komai ba, zan gode maka ne in je in ba wa yaran haƙuri. Girgiza kai babai bayan ya gama nazarin maganganun Abi ya ce, "Haba yallaɓai, Mahir fa jininka ne, ɗan uwa kuma ga Tarik. Ya yi laifi a baya ya kuma tuba. Ni ko me zai hana in ɗauki ‘yata in bashi? Na fa san hannun da za ta shiga cikin gidan karamci irin naka yallaɓai. Wallahi kar ka ji komai, in dai ne na baku Amima. Na kuma ba wa ɗanka izinin ya soma zuwa wajenta. Idan har ta amince shine magana ta za ta tabbata. Ina kuma fatan za ta amince ɗin. Ko dan hakan zai sake zama wa sanadiyar sake shirwan Mahir. Duk da yanzu ma alhamdulillah ya yi tuban da ake so ai. Allah ya yafe masa da mu baki ɗaya. Shiru Abi yayi idan har ga Allah ya rasa da wani irin baki zai wa godiya. Ya lamshe idan sa sannan ya buɗe lokaci guda. Na matuƙar gode maka, na gode matuƙa, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mana zumunci har abada. Yallaɓai dan Allah ka daina, kana sawa ina jin wani iri. Murmushi kawai Abi yayi ba tare da ya ce komai ba, dan ba zai gane irin farin cikin da ya tsinci kansa a ciki ba bayan maganganunsa. Dai da Alhaji Baita ke cike da zumuɗin ganin jikar tasa haka ya haƙura. Ta har ga Allah kunya yake ji, bai san da wani ido zai kalli Inna Wura ba ya ce ya zo ganin jikarsa. Ya san har yanzu tana yi masa kallon mugu wanda baya son 'ya'yan da ba kowa Allah ke azurta da su ba. Wasu suna can suna nema amma ba a ba su ba, shi ɗin kuma Allah ya bawa baya so. Da haka sai washe garin ranar ta yi 40 bayan ya tabbatar ta koma gidanta sannan ya ɗauki jiki ya tafi. Kallon yarinya kawai yake yi kamar wanda ya so maganin jinjiri yau. Ya kai wajen mintuna 3 kafin ya ɗaga idanuwansa da suka ne ya kalli da ya ce, "Allah ya muku albarka ya raya ta, don Allah ku yi haƙuri." Ya ƙare maganar a raunace a lokacin da wasu hawaye da bai san da taruwarsu ba cikin idanuwansa suka zubo. Babu dan Allah ka bari, haƙuri kuma, ta faɗa bayan ta taso ta koma kusa da shi ta zauna.
Kukan da Fatima, wadda suke kira da Zahara, ta fara yi ne ya sanya Alhaji Baitan ƙoƙarin ɗaukar sandarsa. Da sauri ta rikice. "A'a baba, ka zauna, kawo ta na rarrashe ta, bacci take ji." Ya magana dan ya riga da ya gama fahimtar Zahara. A sanye ya koma ya zauna, kana ya miƙa wa Tarik ita, ya karɓe ta kafin ya shiga zagawa da ita a cikin ɗakin. Binsa da kallo kawai Alhaji Baita duk inda ya yi. Zuwa can har girgiza kai cikin zuciyarsa yana sake yin tar da mugun halinsa. Kalli soyayya tsakanin ɗa da uba. Abin da bai taɓa yi ba kenan tunda yake bai taɓa jin yana son wani ɗa da aka haifa masa ba. Sai Yohana, shi ma kuma daga baya ne har sai da ya san yadda ya kwato shi daga wajen mahaifiyarsa ta kasance kafira, wanda ya taɓa aura tun ƙuruciyarsa. Shi bai ma taɓa jin sha'awar ya ɗauki ɗan da aka haifa masa ba. Ko da yake yawanci ma kafin a haifa masa yake tura mace gidan ubanta. To ina ma ga lokacin da zai tsaya da rashi jariri bayan gaba ɗaya lokacin nasa yana wajen matarsa? Shi kam ya san wannan ita ce ƙaddararsa, yana kuma fatan Allah ya yafe masa kurakuransa da ya aikata. Ki yi haƙuri da nan, ban kawo muku komai ba. Babu, dan Allah ka bari. Ta yi sauran katse shi da faɗin haka kafin ya ce komai ta ɗora da faɗin. Ka daina irin maganar nan baba. Ni menene zaka bani bayan kyautar da Allah ya mana da ka dawo rayuwarmu? Murmushin yaƙe kawai yana girgiza kai ba tare da ya san me zai ce ba. Babu laifi ya ɗan zauna kafin zuwa can ya masa sallama. Tare da ya saka aka mai da shi gidansa. Yau ɗin sai ta zama masa wata irin rana da ya dinga tuna mugayen ayyukansa. Ya dinga istighfari yana neman yafiyar Ubangiji cikin kuka mai cike da nadama. Yana zaune akan gado, hannunsa ɗauke da bebi Zara, idanuwanta biyu. Ta ƙara wayo fiye da zato, ta yi ɓalɓal abinta, kyawunta ya sake fitowa matuƙa. A yanzu idan ka ganta, idan ba faɗa maka aka yi ba, ba za ka ɗauka 'yar kwanaki 40 ba ce da wani abu, saboda wayo da kuma girma da ta yi. Fararen idanuwanta sun sake washewa sosai, hakan ya saka baƙar ƙwayar idanuwan nata ta sake haske ainun. Ƙaramin bakinta mai kama da na mamanta sak shi take ta motsawa tana ɗan ƙiƙƙifta zarazaran gashin idanta daidai lokacin da nan ta fito daga wanka. Kin fito a daidai. Ya maganar bayan ya miƙe saboda jin da ya zaran ta fara motsa motsa tana ɓata fuska, alamar koyaushe za ta iya fara kuka. Ko a fuska ta kana ta ce, "Kai dan Allah, yanzu nan fa ta gama cin abincin, wai dole sai ta zuƙe ni ƴar ƙibanan da na fara ta kwashe ta." Dariya yana binta da kallo, da gaske ta matuƙar canzawa kamar ba ita ba. Jikinta idan ban da sheƙi babu abin da yake yi. Ta wani irin bulbul abinta, farin nan nata ya sake yin kyau, komai dai alhamdulillah. Saba Zara ya aka faɗa sa ya ƙarasa inda ta take ya ce, "Kwantar da hankalinki, yi komai cikin nutsuwa, wasa nake miki." Sai ta lamshe idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya. Kai tsaye ta ƙarasa bakin madubi ta shiga shafa mayamayanta masu shegen kyau da tsada. Kansa da ta tsinta akan wuyanta shine abin da ya sanya ta saurin ɗaga kai ta kalle shi ta cikin madubi. "Ina Zara?" Ta tambaya tana kallon sa sosai. Limshe idanuwansa yi bayan ya shaƙi wani daddaɗan ƙamshi da ke fitowa daga cikin jikinta. Kana ya buɗe su akan fuskarta ta cikin madubin. Ta yi bacci. Ya faɗa a hankali, sai a lokacin sanar ta sauke ajiyar zuciya kana ta yi murmushi. Sai ta ɗauki kwalli da niyyar ci gaba da shirya kanta. Hannu ya saka ya karɓi kwallin ya ajiye kafin ya ce kamar mai raɗa, "Tunda an sallami Zara, a zuwa sallami babanta." Ya maganar tana ƙoƙarin ɗaga ta gaba ɗaya. Lokaci guda yana kokowa da numfashinsa da yanayin fitarsa ya sauya. Waro idanuwan da ta yi tana jin yadda zuciya take bugawa, don har ga Allah tsoro take ji. Kar ta je daga wani abu ya faru ta sake samun ciki kamar yadda aka yi akan Zahara. Ita kuma ta gama tsorata da haihuwa don har ta saka mata suna ƙanwar mutuwa. Don Allah. Ta ƙare magana tana cizon leɓenta na ƙasa, idanuwanta sun yi rawa kamar za ta fashe da kuka. Girgiza kai kawai yayi kana ya ce, "A yi haƙuri a tausaya min, na yi kewarki ainihin babe." Ya ƙare maganar yana sumbatar dokin wuyanta. Bai jira ta sake cewa komai ba ya ƙarasa inda take kai tsaye ya yi mata kyakkyawan masauki cikin jikinsa akan gado. Ya shiga aika mata da zazzafan saƙonni masu nuna da tsantsar kewarta da ya mara misaltuwa. Tun tana noƙewa har dai ta saki jiki, don sai yanzu ne ita ma ta san ta yi kewarsa. Sai dai babu wai ta ji jiki, amma kuma ta sake tabbatar da irin tsantsar soyayyar da yake mata saboda wata kulawa da ya dinga bata bayan komai ya lafa. Kamar za ta yi kuka haka take kallon yarinyar da ke shimfiɗa a hannunta, kuka take yi irin sosai ɗin da kuma ƙarfinta. Tana yi tana bubuɗe hannaye, idanuwanta a rufe. Ƙarasawa da sauri yana ci gaba da kallonta, da gaske dai abin da ya zata ne, ita ma kukan take yi. Ga hawaye na sai zubowa suke akan kuncinta. "Subhanallah babe, me faru?" Kamar jira take yi sai kuwa ta fashe da sabon kuka tana miƙewa yarinyar na hannunta. Tun da take yin kuka kuma ta ƙi yin shiru. Ta ƙare tana lumshe idanuwanta sannan ta buɗe. Hannu ya saka ya karɓe ta yana faɗin, "Wani abu ne ke damunta? Ina tsoron hakan, ni ban san yadda zan yi ba." Murmushi saboda yadda ya ga tsantsar soyayya yarinya idanuwan da nan. A natse ya kamo hannun da nan jikinsa. Lokaci guda yana so majijjiga Zara da ke ci gaba da tsandara kuka a kafaɗarsa. "Ya isa haka, idan kina kuka kenan waye zai rarrashi wani?" To kaga fa har yanzu kukan take, ko dai wani abu ne, na bata abincin ta ki karɓa, na bata ruwa ma ta ki shafa. Sake rungume ta yana faɗin, "Ya isa haka um." Ya magana a nutse kamar mai raɗa. Gaba ɗaya ba ta son kukan yarinyar ko kaɗan.
Daga zarar ta fara kuka yanzu nan za ta rikice. Takan manta da rigimar yarinya duk ta bata rikice kamar dai yanzu. Ta saba irin wannan rigimar, ta ƙi shan komai. Shi kuma tuntun ya gano ta idan tana jin bacci ne take irin wannan rigimar. Da haka sau da dama shi ke karɓar ta ya saka ta yi baccin. Ai kuwa babu daɗewa nauyin bacci ya kwashe ta. "Hankalinki ya kwanta?" ya faɗa yana kallon ta. Sai da ta kalle shi sannan ta kalli fuskar Zara. Kana ta sauke ajiyar zuciya, sai kuma ta yi dariya don ita kanta ta ba kanta dariya. Ƙarasawa ya kwantar da Zara kafin ya saka hannu ya ja da nan cikin jikinsa ya ce, "Ban san iya adadin ƙaunar da ke wa Zara ba." Ta lamshe idanuwanta kafin ta buɗe su. "Ni kaina ban sani ba. Ya kenan zai faru idan kika haifa min yara 10? Za ki raba soyayya ne gida 10?" Tashi tai da sauri daga cikin jikinsa tana kallon sa cike da mamakin abin da yake fitowa daga bakinsa. Ganin irin kallon take bin sa da shi ne ya sanya shi gyara kwanciyarsa, kana cikin basarwa ci gaba da faɗin. "Sai an yi wa mama takwara, a yi wa Sultana, ga Hidaya, ga Abi, ga Ami." Dakatawa saboda ganin yadda idanuwan da suka fara tara kwalla. Ya kunshe dariyarsa cikin basarwa dai ya sake faɗin. "Me faru?" Kamar jira take kuwa ta buɗe baki ta soma faɗin. "Ai baka san wahalar da ake sha ba, shi yasa kake cewa haka, ni dai Allah a'a." Ta faɗa tana matsa ƙwallar ta cika mata idanu. "To kin gani 'ya'ya 10 nake so, to ko dai wata kawai zan auro." Ya sake yin magana kamar da gaske. A bar salucin ta fashe da kuka mai sauti ba cikin kukan ta soma faɗin. "Dama abin da kake so kenan shine zaka fake da haka." Gan daga sai ta ɗauki abin da ya faɗa ne ya sanya shi yin dariyarsa san ransa. Kafin ya saka hannunsa ya riƙo ta ta fusge jikinta. Ya sake kai hannu a karo na biyu da niyyar riƙo ta, nan ma ta ƙara ƙwace jikinta. Ya fisar da iska daga bakinsa akan labbansa ya furta. "Na jawo kaina." Bai ida maganar ba ya saka hannu ya riƙo ta sosai ya sanya ta a cikin jikinsa. "Tuba nake ranke daɗe, aman afuwa. Ni dai kawai ka sake ni, na ƙi yadda." Bai sake ta ba ɗin, bai kuma ce komai ba har sai da ya tabbatar da ta samu nutsuwa sannan ya ce. "Wallahi wasa nake miki babe. Kin manta ke ɗaya ce a zuciyar Tarik? Idan kin manta bari in tuna miki. Tarik naki ne ke ɗaya har abada. Muna nan tare da yardar Ubangiji har 'ya'ya da jikoki. Ko kaɗan kake daga hankalinki, Tarik naki ne ke kaɗai." "Da gaske?" Ta yi magana a sakarce tana kallon sa. Yanayin yadda ta yi magana ne ba shi dariya, da haka sai da ya yi murmushi sannan ya jinjina kansa don ya sake tabbatar mata da hakan da ya ce. "Ƙwarai ko ya shilata." Ya ƙare cike da tsokana. Jikinsa ta faɗa ta rungume shi ƙanƙan kamar za a ƙwace mata shi. Cike da shauƙi ta ce, "Ina son ka Abu Zahra." "Ni ma ina son ki fiye da naki Ummu Zahra." Ya ƙare maganar yana sake rungume ta kamar zai tsaga ƙirjinsa ya maida ta ciki. Sun kai wajen mintuna 2 a haka kafin da ta tashi tana kallon sa ta ce, "Albishirinka." Sai da ya murmushi kafin ya ce, "Goro. Yar uwata ta amince da Mahir." Ta ƙare magana tana murmushi, ware idanuwansa ya cike da matuƙar farin ciki ya ce, "Da gaske?" "Ƙwarai kuwa." Ta faɗa tana jinjina kanta. A karo na biyu ya sake shigar da ita cikin jikinsa, kana cikin farin cikin da ke bayyana akan fuskar sa ya ce, "Ke ta daban ce babe. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Tsayawar da kika har sai da kuma ya tabbata, Allah ne kaɗai zai biya ki. Allah ya miki albarka." "Amin amin." Ta faɗa tana sake rungume shi. Wata matsananciyar ƙaunarsa ce take sake ratsa ko ina na jikinta. Masaurari, alhamdulillah, marubuciyar ta ce game over. To, duka duka wannan labari na Danin a nan ya zo ƙarshe. Amma kafin na tafi in tattara kayana da jakata, don Allah don Annabi ku tafa wa Zara. Ku tafa wa Zara Yusuf. Allah ya sani labarin nan ya min daɗi. Kuma ni gaskiya ta burge ni saboda labarin ta babu errors da yawa, babu tarkacen kuskure na rubutu, da dai mu 'yan adam ne muna da ajizanci. Amma labarin nan ya min daɗi sosai, kuma ina fata darasan da suke ciki za mu yi ƙoƙari mu koyi da su, abubuwan da suke kuma marasa kyau za mu yi ƙoƙari mu watsi da su. Allah muna roƙon ka, mun gode maka da ka ba mu lafiyar farawa muka kuma gama lafiya. Allah muna tawassuli da annabanka sallallahu alaihi wasallam, ka yafe mana kurakuran da muke aikatawa kullum. Allah ka ci gaba da karɓa daga gare mu abin da muke yi daidai, abin da muke na kuskure kuma Allah ka yafe mana. Masu comment, ina fa kallo fa, na gode, na gode, a ci gaba da haƙuri.